لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darussa namu na tafsirin Alkur'ani wanda ke gudana cikin wannan wata na Ramadan, shekara ta 1441, shekara ta 2020, wanda idan yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na tara a cikin jeren giyan wannan darussa da ke gudana a wannan ainihin wato darasi na tafsirin Alkur'ani. Har yanzu dai muna kan al-isti'azatu wa ma yata'allaqu biha, wato hukunce-hukuncen isti'aza da abin da ya shafi isti'aza. Idan za mu iya tunawa, a karatun baya muna bayani ne akan mawadi'ul isti'aza, wuraren da za a yi ya kamata ko ya wajaba a nemi tsari a waɗannan wurare. Daga ciki mun karanta guda 14, wurare 14 da ake neman tsari. Wuri na 15 shine indal jima'i, a lokacin da za a yi jima'i, bi ma'ana lokacin da za a kusanci iyali. To idan aka zo za a kusanci iyali, nan ma wurare ne daga cikin wuraren da ake neman tsaron Allah, ake neman agajin Allah. Kamar yadda aka samu hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Law anna ahadakum idza arada an ya'tiya ahlahu", da dai ɗayanku idan yana so ya je wa iyalinsa, bi ma'ana mutum zai kusanci iyalinsa, ƙala, da zai ce bismillahi, ya kira sunan Allah, ya ce: "Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana." Ya Allah, jannibna shaitana, ka nisata mana shaidan, kuma ka nisatar da shaidan daga abin da za ka azurta mu da shi na ɗa. To wannan ɗa ka taimake shi, kuma ka taimaki kanka, domin ka raba kanka da wahala ta haihuwar ɗan da zai bada matsala da izinin Allah. Shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: fa in qada Allahu bainahuma waladan, idan Allah ya kaddara haihuwa tsakanin su a wannan jima'in, lam yadurruhu shaitan, shaitan ba zai samu dama ya cutar da wannan yaron ba. Wani lokaci muna da gaggawa ne, dan adam yana da gaggawa. Abu ne naka, abu ne Allah ya hore maka, ba inda za shi, duk abin da za ka yi dai to za ka yi. To a ce mutum ya tsaya ya faɗi wannan, wani sai ya afka wa mata haka nan, wanda wannan ana samun kuskure. Wanda ita kanta matar in tana zuwa makaranta addini, ta san karatu, to ya kamata kafin namiji ya zo mata ta ce: "To kai min addu'a." Idan ta ce kai min addu'a, ta tunatar da shi, ta tunatar da namiji, kuma ba laifi ba ne ta tunatar da shi kai min addu'a, sai ya addu'a. Don haka wannan hadisi manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce da ɗayanku in yana so ya kusanci iyalinsa zai ce: "Bismillahi, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana." Idan yayi wannan addu'a, to in Allah ya kaddara ɗa tsakani, zai samu kariya daga shaidan insha Allahu ta'ala. Hadisin yana cikin littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 7395, yana nan cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1434, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 983, yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 1092, hadisin yana cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 5241. Wanda wannan addu'a da ake yi, malamai sun yi bayanai da dama a kanta. Wato shi dai farko a shaitan shine Iblis ko wasu daga cikin rundunarsa. Kana roƙon Allah ya nisata maka shaidan, kada ku yi jima'i tare, ku tara da iyali tare, domin a lokacin da mutum yake cin abinci bai yi bismillah ba, to shaidan yana ci tare da shi. A lokacin da mutum yake kwanciya da iyali bai yi bismillah ba, shaidan yana kwanciya da iyalinsa tare da shi. Kaga wannan ba karamar illa ba ce. So muna roƙon Allah ta'ala ya ainihin tsare mu. So don haka shaidan wannan shine dangane da abin da ya shafi shi kansa, wato ainihin shaidan kenan. Hadithin mun ji inda ya zo, kuma wannan shine guri na ƙarshe, ko ka ce gaba ta ƙarshe a cikin gaɓoɓin da ake faɗin isti'aza a lokacin da wato Guraben da ake yin isti'aza, akalla mun ji wurare 15, Allah shine mafi sani, suna da yawa, amma wannan su ne waɗanda muka iya kawowa a matsayin misali. To, gaba ta gaba ita ce albasmalatu wa ma ya ta'allaku biha. Yanzu dai insha Allah ta'ala mun zo ƙarshen tafsiri na a'udhu billahi. To, yanzu sai bismillahir rahmanir rahim. Wannan basmala, bismillah, babban malami na musulunci Dr. Naif Muhammad Ibn Sa'ad Arrajihi, Allah ta'ala ya ji kansa, yake cewa zikirul basmalati, ambatan basmala, wa fadliha, da falalata, al'azima, mai girma, wa fawaiduha, da kuma falalan ita wannan basmala ɗin. Ya ce inna bismillahir rahmanir rahim, lallai ita bismillah, amruha azimun, al'amarin ta yana da girma, wa fadluha kabirun, falalan bismillah yana da girma, wa ajaruha kathirun, ladar da ake samu idan an karanta bismillah yana da girma, domin daidai ne da ladar karatun Qur'ani. Wala shakka anna laha manzilatan azima, ba shakka ita bismillah tana da matsayi mai girma, wato tana da matsayi mai girma, fiha kullu khairin wa baraka. A cikin bismillah akwai duk wani alkhairi da ake nema, akwai duk wata albarka da ake nema. Wa qad iftataha biha as-sahabatu ridwanullahi alaihim ajma'in kitaballahi tabaraka wa ta'ala. Duk sahabban manzan Allah gaba ɗayansu wanda ya zo karanta Alƙur'ani zai karanta wannan bismillah, kuma sun buɗe karatun Alƙur'ani ne da bismillah. Kowace sura cikin Alƙur'ani za ka ga sun rubuta mata bismillah a lokacin da sahabbai suka yi rubutun Alƙur'ani. Lokacin da sahabbai suka rubuta Alƙur'ani, sai suka rubuta bismillah wato a matsayin wato wani yanki na Alƙur'ani, saboda tunatar da kai lokacin da zaka fara karanta Alƙur'ani ka yi wannan bismillah. Wa qad ittafaqa ulama, haƙiƙa malamai sun yi ittifaqi a annaha ba'du ayatin min suratin Naml. Ita dai bismillah wato wata aya ce ta suratul Namli. Suratul Namli wato ɗaya ce daga cikin surorin Alƙur'ani, wanda wannan sura ta Namli ɗaya ce daga cikin jeren giyan surorin Alƙur'ani. Idan ka duba aya ta 30 a cikin suratul Namli, faɗin Allah ta'ala: innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kaga in ka cire kalmar bismillahir rahmanir rahim, gashi ta zo cikin Alƙur'ani cikakkiyarta, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Lokacin da Annabi Sulaiman ya tura wasiƙa zuwa ga wannan sarauniya Balkis, a cikin wannan wasiƙa ya rubuta ma wannan basarakiya, ya ce wannan wasiƙa innahu min Sulaimana, lallai daga Sulaiman ne, wa innahu, kuma ita wannan wasiƙa to an rubuta ta ne bismillahir rahmanir rahimi, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. So don haka bismillah tana cikin Alƙur'ani, Suratun Namli aya ta 30. Da haka wasu malamai suka ce to ita dai suratu, wato bismillah aya ce daga cikin Ƙur'ani mai zaman kanta, tun daga shi Allah ya faɗe ta. Fada'ilul basmala, falalan yin bismillah. Ita bismillah tana da falala da dama wanda take da shi. Falala ta farko, tahfazu min kulli su'in. Bismillah tana kare mutum daga duk wani mummuna abu. Idan mummuna zai shafi mutum, wani abu mara kyawu, dalilin yin bismillah sai Allah ta'ala ya kare shi. Kamar yadda aka samu hadisi daga Usmanu Ibnu Affan, wato khalifan manzan Allah na uku kenan, kuma sirikin manzan Allah, ɗaya daga cikin 'yan aljanna tun a duniya, Usman ɗan Affan, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: ma min abdin yaqulu fi sabahi kulli yawmin wa masa'i kulli yawmin, babu wani bawa da zai faɗi fi sabahi kulli yawmin, a safiyar kowane yini da yammacin kowane dare, wato wa masa'a kulla laila, yammacin kowane dare, safiyar kowane yini, yammacin kowane dare. Bi ma'ana, ba bawan da zai faɗa da safe kuma ya sake faɗi da yamma, ya ce: bismillahi alladhi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa sami'ul alim.
Babu wanda zai faɗi wannan kalma salasa marratin, ya faɗi har sau uku, fa yadurruhu shay'un, kuma a samu wani abu ya cutar da shi. Ba zai yiwu ba, bai yiwuwa. Haka nan manzan Allah ya faɗi. Idan gari ya waye, shi yasa zaka ga malamai suka sa ta cikin azkar: Bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Idan mutum ya faɗi sau uku, ya faɗi wannan, to ya samu kariya daga duk wani abu mai cutarwa tun daga safiya har yamma. Idan ya faɗa daga yamma, tun daga yamma har gari ya waye. Wa kana Abanu kada asabahu tarafun falijun. Shi Abanu, wato Aban wanda ya kawo wannan hadisi, ɗaya ne daga cikin sahabban manzan Allah, wato ɗaya daga cikin waɗanda suke tare da Uthman ɗan Affan, kuma yi wannan riwaya a hannunsa. Sai ya ci gaba, faja alar rajulu yanzuru ilaihi. Sai mutumin da ake ba labarin nan sai ya ci gaba da kallon shi kamar dai bai yadda ba, domin ka ce in mutum ya karanta wannan addu'a ba abin da zai same shi, kuma kai gashi wani abu ya same ka. Kaga ai za a ce kai anya. Kaga wannan shine irin abin da ke rudan yan tatsi ne, ana ganewa, yan Kala Kato, irin abin da ke ruda su kenan. Shi wanda yake faɗin wannan hadisin a wurin akwai wani mutum da ya ƙura masa ido, ya ƙura ido, ya mai ƙuri yana kallonsa. To inda wannan abu gaskiya ne kuma ka san shi, abin da ya same ka a fuskar nan zai same ka. To amma bai iya faɗan haka ba. Wa lisanu halihi ya ƙulu, amma harshensa inda zai yi magana haka zai ci, don abin da ke ransa kenan. Ya ga cewa ga ciwo a jikinsa, shi ga abu ya same shi. To yin wannan ƙuri da ya yi da idanu, faƙala lahu Aban, sai wancan Abanu yake ce masa: Matan zur, wai me kake kallo ne? Kana kallon fuskata ne, kana ganin ciwon da ke fuskata? Ya ce: Ama innal haditha kama haddastuka, ina so ka sani wannan hadisin gaskiya ne, kamar yadda na baka labarin hadisin nan haka yake, yanda na gaya maka haka annabi ya faɗa, kuma magana gaskiya ce, ba shakka a kai. To ya aka yi wannan ciwo ya same ni? Walakin ni lam aqulhu yawma idhin, a wannan ranar da na samu wannan matsala ban faɗi wannan hadisin ba, ban faɗi wannan addu'a ba. Liyamdi Allahu alayya qadarahu, Allah ya wato na shaidan ya mantar da ni ne ban faɗi ba, domin Allah ya zartar da hukuncinsa da ƙaddararsa a kaina. Allah ne ya kaddara wannan ciwon sai ya same ni, to sai na manta ban yi addu'a ba sai ya same ni. Ashe kaga samuna da ciwon nan yayi to baya da alaka da gaskiya hadisin. Shi hadisi yana gefe, gaskiya ne, ni ne ban karanta hadisin ba. Kaga ƙoƙarin kare sunnar annabi. Ya ce ni ne ban karanta ba. Wato idan wani abu zai samu mutum sai ya kuskure. Mutum ya zo ya jona abu a wuta sai ya manta, sai ya zo ya taba, sai abin ya shokin ɗinsa. Inda Allah bai so ya shokin ɗinsa ba da bai manta ba. Da yawa za ka ga mutum ya tsallake titi, mota ta buge shi, sai a ce wani baka gani ne, kai baka ganin mota? Baya gani wallahi. Domin Abdullahi dan Abbas yana cewa idza nazala al-qadaru amiyal basar, idan kaddara ta sauka a bawa idan shi makancewa yake. Yana gani ya shiga hanya, mutane suna wane wane ina, kaddara nan sai ta zartu. Wani abu ya rikito zai faɗo masa, ana wane wane, shi bai ji ba sai ya rikirkito masa. Domin me? Idan kaddara ta sauka idanu makancewa yake. Shi yasa tsuntsu zai je ya shiga cikin keji, ya shiga tarko a kama shi, yana kallo ba bai da wayo ba ne da wayansa. Dabba za ta shiga cikin tarko tana da wayau, amma idan ya rufe saboda kaddara Allah ta mai ta sauka. To shine wannan Aban yake bayani, ce kaddara Allah ce ta sauka a kaina domin Allah ya zartar da kaddararsa a kaina. Wannan shi ya haifar min da ranar da wannan ciwo ya same ni ban karanta wannan addu'a ba: bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Sai ban karanta ba. Hadisin yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 3388. Yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 3134. Yana cikin Takhariju Mishkatul Masabih, hadisi na 2328.
Haka nan Imamul Albani ya fitar da shi cikin Alkalimu Tayyib, hadisi na 23 da isnadi ingantacce. Haka nan ya zo cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5745. Hadisin yana cikin At-Targhib wa Tarhib, hadisi na 1307. Wanda aka ce kada asabahu tarafun falijun, ana nufin juz'un min shalal. Jikina da kaga ya shanye, ko ciwo da kaga ya same ni a gefen gaba jikina kaga ya same ni, to dalili ban karanta wannan addu'a ba ne, shi yasa ya same ni. Wanda Allah Ta'ala in ya kaddara wa bawa, to ba yadda aka iya. Faɗin Manzo sallallahu alaihi ya ce la yadurru allazi la yadurru ma asmihi, wato ma'a zikirihi, in dai ka ambaci Allah to ba za a iya samun dama a cutar da kai ba. Amma ambatan Allah ya zama bi i'tiqadin hasanin wa niyyatin khalisatin. Idan ka je kai wannan addu'a, abin da ya same ka ya same ka, kada ka ta hadisi. Kila baka samu itikadi kyakkyawa ba game da maganar, kila baka samu niyya ba, ikhlasi mai kyau. Dole sai an samu ikhlasi tatacce, niyya mai kyau, ka karanta da niyya mai kyau, sannan ka karanta da itikadi cewa lallai wannan addu'a tana kare mutum. Faɗinsa da ya ce wala fi sama'i, wato koda a cikin sama, ai minal bala'in nazil minha, duk wani bala'i da zai sauka daga sama, to dai za a samu kariyan Allah. Wal hadithu dilalatun zahiratun fi anna hadhihi kalimati, wannan hadisi hujja ne, wato zahiri, hujja ce a fili cewa waɗannan kalmomi tadfa'u an qa'iliha kulla durrin, tana tunkuɗewa mai faɗanta duk wani cutarwa, ka'inan ma kana, kowane ne cutar, ko menene cutarwa, duk wani cutarwa ko menene, faɗin wannan kalmomi na tunkuɗe maka cutarwa. Wa annahu la yusabu bi shay'in fi lailihi wala naharihi, sannan mutum ba zai samu cutatuwa ba a daransa ko yininsa in ya faɗi wannan kalma. Matuƙar mutum ya faɗa kamar yadda bayani ya gabata, ya faɗi da ikhlasi, sannan ya faɗi da kyakkyawan niyya, to ya samu kariya a wannan ainihin lokaci. Har yanzu an samu hadisi na Aliyu Ibnu Abi Talib, Allah Ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: saturu ma baina a'yunil jinni wa aurati bani Adam. Abin da yake zama sitira, abin da yake zama kariya, shamaki, ko da ga aljani ba zai iya ganin tsaraicinka ba, domin shi aljani yana ganin cikin bango, yana ganin cikin gilashin nan, kuma aljani na iya bin cikin bango ya fito, yana iya bin cikin gilashi ya wuce. Duk wannan ɗaka da dama Allah ya ba su, kuma suna ganin mutum har abin nan ɗin, wato jikinsa suna gani, me yake kwarangwal ɗin jikin mutum, aljanu duka suna gani. To shine Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa abin da yake zama shamaki ya hana su ganin al'aurar ɗan adam, ya zama aljanu ba su ganin al'aurar ka, idza dakhala ahadukumul khala, idza dakhala ahaduhumul khala, wato idan ɗaya daga cikin mutane ya shiga bayi, an ya kula, ya ce bismillahi a cikin bayi. A'a, malamai suka ce mutum zai ce bismillahi kafin shiga bayi. Wasu malamai suka ce a cikin bayi zai faɗa, amma a zuciyarsa, wallahu alam. So ala ayi hal, idan za a shiga bayi aka ce bismillahi, ko ana ciki aka ce bismillahi a zuciya, to duka yana cikin abin da zai sa shaidanu ko suna cikin bayin ba za su iya ganin tsaraicin mutum ba. Hadisin yana cikin Sahihu Turmidi, hadisi na 606. To kamar yadda muka ji wasu wurare da muka kira su mawadi'ul isti'aza, wuraren da ake neman tsarin Allah, to yanzu kuma za mu ji mawadi'ul basmala, da ina da ina ya dace a ce Bismillahir rahmanir rahim, ko a ce bismillahi kadai, ko a yi bismillah, da ina da ina ne. Wuri na farko, inda al'akal, a lokacin da mutum zai ci abinci. Indal akal, a lokacin da mutum zai ci abinci, kamar yadda aka samu hadisi daga Umar Ibnu Abi Salma, Allah Ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce: kuntu gulaman fi hijri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance yaro ne ni, na kasance yaro ne a gidan Annabi.
Ina ɗakunan matan Annabi. Wa kanat yadi tadishu fi sahafa, hannuna yakan yi yawo cikin abinci. Idan aka aje man tiran abinci ko plate, ina cin abinci, sai in ci gabana, sai in ci dama, sai in ci hagu, sai in cafko can, in cafko can, haka nake yi. Faƙala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce mu, ya gulamu, ya kai wannan yaro Umar dan Abi Salma, sammillaha, kafin ka ci abincin nan ce bismillahi. Sammillah, ka ce bismillahi. A nan kuma sai a kiyaye, in an zo cin abinci ba a cewa bismillahir rahmanir rahim. A'a, ba haka Annabi ya karantar ba. Kuma ya fi ni sanin bismillahir rahmanir rahim, kai ma ya fi ka sanin bismillahir rahmanir rahim. Sai dai abin da zaka kiyaye, malam, kowa da wurinsa. Mai dogon baki ya sha ruwan tulu, ya ce kowa da wurinsa. Bismillahir rahmanir rahim da wurinsa, bismillahi kadai da wurinsa. So don haka abin da Annabi ya koyar ma wannan yaro, ya ce ya gulamu sammillah, yaro ka ce bismillahi, wa kul bi yaminika, abincin nan ka ci da dama ba da hagu ba, wa kul mimma yalika, kuma ka ci gabanka. Kaga sai Annabi ya koya masa mai tarbiyyar cin abinci. Ina ma da za mu riƙe wannan tarbiyya guda nawa? Guda uku. Abu na farko, cewa bismillahi. Abu na biyu, mutum ya ci gabansa. Abu na uku, wato abu na biyu mutum ya ci da dama, abu na uku mutum ya ci gabansa. Wannan wallahi za ka ga wasu manya ne, abubuwan da za ka samu wasu manya ne ba yara ba, ana cin abinci sai ka ga mutum yana ɗebo gaban wani. Di yayin da ka ga wani na ɗebo gaban wani, abin da ke nunawa ƙarancin tarbiyya. Ya kamata a koya wa yara tun a gida, ko da an zo an aje teburin abinci ko tiran abinci, Allah ya sa gaban ka ba nama, ka haƙura. Wannan zai jawo maka daraja kuma zai ja maka ɗaukaka duniyar lahira, domin ka yi biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda ya ce ka ci gabanka. Inda Allah ya sa rabanka ne naman, sai aje a gabanka. Tunda ba aje a gabanka ba, sai ka ɗauka ba rabanka ba ne, ka yi haƙuri ɗan uwa. Yana daga cikin tarbiyya. Don haka wannan matashi, wato Umar Ibnu Abi Salma, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi, ya kai yaro, san millaha, ka ce bismillahi, wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ya ce fa ma zalat tilka ta'amati ba'du, tun daga ran nan yadda Annabi ya koya min shine cin abinci na. Tun daga ran nan ban canja cin abinci ba, shi na ci gaba da yadda dai Annabin ya koya mani. Hadisin na cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 5376, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2022, hadisin na cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 2662, hadisin na cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 7958. Ainihin qala Tahawi fi sharhi Mushkil al-Athar, babban malami Imam Tahawi a cikin sharhi na Mushkil al-Athar yake cewa istaqama lana isnadu hadha al-hadisi min hadha al-wajhi. Wannan hadisi ta wannan fiska isnadinsa ya tabbata a wurin mu cewa hadisi ne isnadinsa yana da kyau, wanda ya fitar da shi a cikin sharhi na Mushkil al-Athar, juz'i na 1, shafi na 147. To kenan wannan hadisi, yan uwa masu daraja, yana koyar da mu, wato abinda muka cire mahallin shahid shine yin bismillah. Daga cikin wuraren da ake yin bismillah akwai wuraren cin abinci, akwai wurin cin abinci. An samu wani hadisi daga Hudhaifa ibn al-Yaman, ɗaya daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma ɗaya daga cikin amintattun manzan Allah. Allah ya ƙara masa ya dace, kunna idza hadarna ma annabi sallallahu alaihi wasallama da'aman, mun kasance idan muka je cin abinci tare da Annabi, lam nada aidina hatta yabda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba mu fara sa hannu cikin abinci sai Annabi ya fara. Kaji tarbiyya, wato kaji saiti kenan, a tarbiyatu wa tasfiya, saiti. Sahabban manzon Allah haka suke. Ba a yi wata al'umma da suka kai tarbiyya sahabban Annabi ba, kuma ba za a yi ba. Babu waɗanda suka kai sahabban nan daraja, suka kai su ainihin tarbiyya, domin shi Annabin da kansa shi ya musu tarbiyya. Yanzu kai ka isa ka producing wasu almajirai kamar sahabbai? Kai ka isa ka kawo wani mutum da ka koyar wanda ya fi almajirin Annabi? Ai kaga wannan ganganci ne. Don haka duk mai suka sahabbai zaka samu zindiki ne kawai, arne. Musulmi baya suka sahabbai ko kaɗan. Wannan sahabi Huzaifatul Yaman Ya nuna mana yadda suke lokacin da tarbiyyar su yadda take, cewa idan muka je za mu ci abinci tare da Annabi, idan mun je cin abinci tare da Annabi, ba ma fara sa hannu sai Annabi ya fara, sallallahu alaihi wasallam. Fa yada'u yadahu, Annabi yakan sa hannunsa. Wa inna hadarna ma'ahu marratan da'aman, wani lokaci mun je cin wani abinci tare da Annabi. Faja'at jariyatun ka annaha tudfa'u, sai ga wata baiwa ta zo kamar ka ce an gazo ta ake yi, kamar tunkuɗo ta ake yi. Fa zahabat litada'a yadaha fi ta'ami, kawai sai ta wuce cikin abincin nan kai tsaye za ta jefa hannu cikin abincin nan. Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama biyadiha, Annabi ya sa hannunsa ya cafke hannun wannan baiwa ya riƙe ta, bai bari ta sa hannu ba. Ana nan sun maja'a a arabiyun, sai ga wani balaraban ƙauye, ka annama yudfa'u, ka ce shi ma tankaɗo shi ake ana koro shi, ya afko da gudu. Don haka shi ma da ya afko da gudu, fa akhadha biyadihi, Annabi ya kama hannunsa ya hana shi sa hannu a abinci. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi ya ce, inna shaytana yastahillu ta'ama, shaiɗan yana halatta abinci ne ga kansa, Allah yuzkara smullahi alaihi, idan ba a ce bismillah akan abincin ba. Abincin da ba a ce bismillah akan shi ba, shaiɗan yana samun dama, yana samun yadda yake so ya shiga cikin abincin ya yadda ya ga dama. Wa innahu ja'a bi hadhihi aljariyati, shaiɗan ne ya turo wannan yarinya, liyastahilla biha, dan ya halatta abincin da wannan yarinya. Idan dai yarinya ta fara sa hannu ba a ce bismillah ba, to shaiɗan ya samu dama. Dan haka fa akhastu bi yadiha, Annabi ya ce sai na riƙe hannunta. Fa ja'a bi hadha al-a'rabiyyu, shi shaiɗan ne ya zo da wannan balaraban ƙauye, liyastahilla bihi, dan ya halatta abinci da shi. Fa akhastu bi yadihi, na kama hannunsa. Sai Annabi ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa shine Allah, inna yadahu fi yadi ma'a yadiha, hannun shaiɗan yana tare da hannuna tare da hannun yarinyar nan. Sadda na kama yarinyar nan na riƙe, shi ma shaiɗan yana riƙe da ita, ina ja yana ja. Da na sake ta da ta fara sa hannu, inda ta fara sa hannu, ko inda balaraban ƙauyen ya fara sa hannu kafin a ce bismillahi, to abinci ya halatta ga shaiɗan. Thumma zakara smallahi, sai Annabi ya ce bismillahi, fa akala, sai ya ci wannan abincin. To yanzu Annabi ya fara da bismillah, shaiɗan ya kama gabansa. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2017, yana cikin Sharhu Mushkilil Athar na At-Tahawi, juz'i na 3, shafi na 111. Hadisin wato hadisi ne na Huzaifa ibn al-Yaman. Har yanzu an samu hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, wanda take cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, ta ce manzo sallallahu alaihi ya kasance ya akulu ta'aman fi sittati nafarin min ashabihi. Annabi yana cin abinci tare da wasu mutane guda shida cikin sahabbansa, suna cin abincin ne su shida. Faja'a a arabiyun, sai balaraban ƙauye ya zo, fa akalahu bi luqmataini, sai balaraban ƙauyen nan ya ma abincin nan loma biyu ya ƙare. Balaraban ƙauye yana zuwa da ya dubi abincin nan ya mai safta ɗaya ya ebe shi, annabi kawai sai kwanan ya cinye shi gaba ɗaya. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzan Allah ya ce, amma annahu law qala bismillahi, da balaraban nan na ƙauye, da mutumin nan ya ce bismillahi kafin ya fara ci, lakafakum, da abincin ya ishe ku. Ba shi ya cinye abincin ba, shaidan ne ya cinye. Ana ganewa? Wani lokaci ka ga mutum mai cin tsiya yana ta cin abinci bai ƙoshi, ya riƙa yin bismillah ya gani. Duk wanda ya ce yana ci baya ƙoshi, ko da na ci abinci an jima sai in ji yunwa, wallahi olsa ce. Ba wani olsa, ba ka yin bismillah ne. Akwai masu olsan yan kaɗan, amma da yawa ba sa yin bismillah. Da mutum zai yi bismillah ya ci abinci sai ya albarka, da ka yi sahur ba ka sake jin yunwa sai can dare. To kaji saboda albarka. Amma idan mutum ya ci abinci ba bismillah, tun kafin rana ta fito zai ji cikinsa kamar an yi yasa, saboda ba sunan Allah cikin abincinsa. Don haka Annabi ya ce da ya ce bismillahi lakafakum, ku shida da abincin ya ishe ku. Fa idza akala ahadukum, idan ɗayan ku zai ci abinci, wato da'aman, falyaqul, ya ce bismillahi. Kaga bai ce bismillahir rahmanir rahim ba. Falyaqul bismillahi, ya ce bismillahi. Fa inna siya an yaqula bismillah, idan ya manta ya ce bismillahi, falyaqul, to ya ce bismillahi fi awwalihi, ya ce wato in ya manta ya ce bismillahi a lokacin ci, falyaqul bismillahi fi awwalihi wa akhirihi, A tsakiyar abincin, in shaidan ya mantar da kai ka tuna, sai ka ce bismillahi awwalihi wa akhirihi. Wannan shine abin da ya tabbata. Hadisin yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 1858, yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 2659, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 5213, yana cikin Irwa'ul Ghalil, juz'i na 7, shafi na 26, yana cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 1323, ya zo cikin Zadul Ma'ad, juz'i na 2, shafi na 362. Imam Al-Albani ya fitar da shi cikin At-Ta'liqatur Radiyya, juz'i na 78, shafi na 3. Ya zo cikin Alkalimu Tayyib. Hakanan Al-Ishbili ya fitar da shi cikin Al-Ahkamu Sugura, hadisi na 786. Yan uwa, abu ɗaya muka ji, lokaci ya mana halinsa. Mun ji inda ake yin bismillah wuri ɗaya, shine wurin cin abinci. To insha Allahu nan za mu tsaya. Idan muka dawo a darasi na 10, insha Allahu ta'ala, za mu ji wuri na gaba, wuri na biyu, wurin da ake yin bismillah. Kafin nan ina mana fatan alkhairi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.